Na Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke.
Masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saurara da ku a bisa wannan kafa. Da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na duk lokaci wanda muka shirya kuma za mu gabatar muku da su. A wannan lokaci na wato azumi, kowa ya san ana amfani da wato asuwaki domin wato karkare baki. Ko kaka wato asuwaki yake a cikin addinin Musulunci, kuma kaka ya kamata a yi shi? Ɗaya daga cikin malamai masu yin wa'azi ya riga ya mu ƙarin bayani.
Asuwaki ma yana cikin tabiyoyi da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar munu. Shi da kanshi da sahabbansu suna yi shi kullum. Hala ya kai wani lokaci yake: "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in", akwai wani inda kulli salatin. Yake inda ma na yi tsoro ne in sa shi kuma mutanen su gane kaman akwai yauni da aikin shi, da na umurce su kurkure baki da siwaki duk lokacin da suna so su yi sallah ko suna so su yi alwala. Don shi ne ya ba makamin siwak. In ka diba kaman kasan kaman Saudiya yanzu, icce da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiki da shi, har yanzu yana bisa icoci duka, kuma akwai cada gare su cikin kasuwa, saboda Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiki da shi, don ya ba shi wani makami cikin addini, saboda ya yi shi. Kuma addini Musulunci addini ne yana so ya kawo tsafta, ya hidda tsafta duk wurin da yake. Don shi ne ya kawo Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai so mutane su tashi daga sahe su tai cikin masallaci ba su sa, balle cikin Ramadan. Kuma an ana utiliser cikin Ramadan yana hana wasu su yi utiliser su bakin su da komi da komi, wanga duka yana hita. Shi manzo da sahabansu lokacin da suna so su yi alwala ne za su ɗauki su yi shi, su bari su yi alwala. Saura lokacin duka karatun Qur'an ne ko zikiri ne. Mais ya shiga cikin tabi'unmu ne, za ka gani mutane yana cikin bakinsu ko ba su aiki ko ba su ta ko waina. Mais abin da muna so a sa shi a yi aiki da shi. Aiki shine a hidda tsafta kuma a yi zikiri ko a yi karatun Kur'ani.
Haka. Wato kankana tana ɗaya daga cikin abin da ake amfani da ita a wannan lokaci, wanda kuma wato mutane da dama sukan sayan ta wato domin buɗe baki, wadda wato take da alheri da dama a cikin jikin ɗan adam. Sai dai ita wannan kankanar daga ina ake kawo ta, kuma yaya ne ma masu sayar da ita wato suke gudanar da wannan sana'a tasu a cikin babban birnin Yamai?
Muna dai samun bakin iya abin da muke samu bakin gwargwado. Inda dai alhamdulillah, to duk da dai muna ɗan sassautawa kaɗan. To wani lokaci muna su mayya mayan ga baki ɗayansu muna saida su 350. Idan mun samu 300 kuma muna amsa. Amma mafi yawan lokutuka wurare da yawa da dama akwai inda za ka iya samu inda ake saida mayya mayya jika 2 zuwa 500, wani wuri ma zan iya ce miki 700. In ta kama. To waɗannan kuma masu irin waɗannan ɗabi'o'i da ka gani ba wani abu na ba, sun riga sun ɗauki rayuwar irin ta bariki. Ka gane? Ka kai ƙarhin ka bai kai da wuri ba, ka ce daɗa sai ka kai can. To gaskiya muna kashi in ma ba bana ma da ni ga ta waje guda ba ta shigo, ta gaba guda ta ba ta shigo ba. Ita ta ƴar Ghana, amma daga abin da ya kawo Najeriya, sannan muna kashi da Burkina, muna kashi da ɓangaren Zinder. Duka dai wajaje da dama, nan ma ƙasan ma akwai ta. Don ma a taƙaice ma, ƴar ƙasa guda ce ta hi ta daɗi, ta Ghana. To wallahi kasuwanci ke gaskiya alhamdulillah za mu cewa, sai dai mu ce mun gode ma Allah. Dan yanzu kakin zuwa maraice idan ka dawo, to sai dai ka iske wanga farti ce, amma wanga gaba duk ya ƙare sha. To waɗannan matsaloli ba daga wajen mu na ba, daga manyan mu ne. Tunda yanzu idan kai al'akari, idan mun zo mun isko kaya an haura musu kaza, Ga yadda an saba ɗauko, sai an ka yadda kuke saida ku, in kun ɗauko sai kuka zo kuka iske an hau da haka nan. To dalilin dogon buri man, matsaloli irin na ɗan adam. Haka nan Allah ya riga halicce mu, ba mu son ci gaban ƙasan, balle mu 'yan Nijar. Ka gane, mu haka nan Allah ya riga yin, balle musamman 'yan Nijar, mu matsaloli ba su ƙarewa ai haka.
Yau idan aka sa ido aka gani, kusan kwana wato 6 muka fara wato azumin Ramadana, wanda kuma wannan kwana shidan suna cikin kwana 10 na farko, wanda kuma kwana 10 na farko suna ɗaya daga cikin wato kwanaki wanda mutum ya kamata ya inta, ya yi ƙoƙari ya yi yanta kanshi. Me ya kamata mutum ya yi domin wato cin garaɓasa da suke cikin wannan kwana 10 na watan azumi? Ga yanda wato Dr. Ture yake gaya mu.
Azumi, an ka ce watan Ramadani watan Alkur'ani ne, an ka ce watan Ramadani watan rahma ne, an ka ce watan Ramadani watan taimako na, watan gafara ne. Allah ya ce, ya ku mu'minai, na tilasta muku, na yi farilla muku wannan azumi kamar yadda wasu umma na yi musu tilas su yi azumin wannan wata. Don me? Don su samu albarka, don su samu hanya mai kyau. To, ga mu alhamdulillah, watan Ramadani da mun ka ce watan karatun Alkur'ani ne, watan istighfari ne, watan nafiloli ne, mun ka ce kuma watan taimakon juna da watan gafara. Mun san kuma watan Ramadani an ka diviser kinsu a uku ne, mace uku ne. Na fari, na 10 na fari, me ya kamata a yi cikin shi? Kamar yau sai rana 10 na watan nan. Fari abin da ya kamata a yi, musulmi ya yi, shine karatun Kur'ani. Ya kamata mun ka ce watan Ramadani watan Kur'ani ne. Shahru Ramadan shahrul Qur'an. An ka ce shahrul Qur'an, shahru Ramadani ne. Ya kamata musulmai mu yi karatu Kur'ani. Kakan mu yi karatun Kur'ani kin nan, kakan mu zo wajen Allah, parce que muna so mun ga ce wajen Kur'ani, ya kamata mu matso wajen Allah, mu yi kusa wajen Allah. Ya za kamata ka yi shi? Sai mun fara da abin nan. Kamar yanzu mutum da yana so ka tayi ka wanka cikin piscine da ana ce, sai ka ce maka yi wanka tukuna, ka hidda saleté kin nan, sannan ka shiga cikin kogon nan. Don haka nan abin da ya kamata fari, Kur'ani, istighfari, mu bida yardan Allah tukuna. Yani muna samun yardan Allah da karatu Alkur'ani. Sai wanda sai ya ce, "A wallahi mu ba mu, ban iya karatu Kur'ani." Kowa ya iya, sai mutum da ya ciya. Ba ce ka karatu, a yi karatun duka Kur'ani. A'a, in ba ka iya, abin da ka iya, in hizbi ne kana doka, inda kana samu ko sura 10 ne, sura 5 ne, kullum kana karatun shi, wallahi ana baka ladan shi. Kuma bayan wannan, ya kamata mu yi istighfari, zikirori. Wannan wata, watan Allah ne. Allah yana karɓi abin da muka tambaye shi. Ya kamata istighfar kinmu ya yi da yawa.
Haka, da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin malaman da suka matar muku da shi, ni da na rubuta na kuma karanto, abokan aiki na tattaro labaran da rahotannin nasu, gabaki mu ɗaya muke ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. Sai an jima.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina.